Yaron naka gaskiya ka yi sa'an yaro, saboda ya san aiki, ya kyautata, saboda motar nan da in ka ga yadda take duk gaba ɗaya ya daidaita ta, ya yi mata aiki mai kyau, ya yi kyau sosai. Allah da gaskiya ka kyauta wallahi.
Yanzu abin da yi sai mota sa sai a kawo shi sauri kafin ya dawo zuwa da yamma.
Allah sarki, irin wayannan yaran, ai samun irin wayannan yaran ai alheri ne a garejin ka, Ɗanladi.
Haka ne.
Yanzu irin wayannan yaran, fi sabilillahi, aiki ga himma, ga ba ha'inci, ga kyautatawa, ga fara'a da mutunci, ai shine abin da ake buƙata.
Ai ka san yanzu yanayin rayuwa ne, duk ya ka samu irin yara masu mutunci irin wannan yara. To ne maka san yadda muka haɗe shi ne wansa shine abokina. To ya ga yaron ya riga ya gama makaranta shekara 2. Na ga baya yana zaman banza ka gida, sai in kira shi, sai wannan nasa magana, kira shi na ce shi ne zo gareji mu dinga ta aiki, ni shekara 2 zan sallame shi. To wallahi kuma yanzu ga wadan abin nasu ya matso, kuma ban da halin yi kan da ke ma duk aiki na yawanci duk bashi ake, duk yawanci sai a zo a ce zan da an jima har yanzu da ke yanayin ƙasa ne, kuma mu dole mu dinga haƙuri gaskiya zaki.
To ka gane, faɗuwa ta zo daidai da zama. Dama ai ka san filin nawa na bayan Eh, na shekara yawa nan bayan kango.
Nan shekara?
Na daɗe ina tunanin yadda za a yi in buɗe shi ne ma don in samu dai in yi wuri dai nawa dai wanda zan riƙa abokai da kuma abokan arziki su riƙa kawo aiki gurin. Wanda tsaye wanda zan ɗauka in je in sake a gare.
Haka ne, dai har za ka yi ni yanzu ni sai masa magana.
To ai ni in ka bani shi na ji daɗi ai.
Sai maka shi wallahi.
Na gode wallahi, na gode. Yaro irin wannan.
To yanzu man za ka dawo?
Zan dawo da yamma, dama na gaya masa idan ya karasa ya wanke abun nan ya kai mun kawa shi. An jima da yamma zan dawo sai in ɗauke ta. Kai masa magana da Allah. Godiya fa nake fa. Godiya nake. Yara irin wayannan ai ba wasa ai.
Kai, Nura. Ko. Ka ji abin da ke faruwa? Akwai wani alhaji ne ka san mutum ne. To yanzu ya ce mu yana so ku cika zai buɗe gareji zai saka wata. Sai ga wani abin na ga faɗo ta buɗe da zama. Da kaga yadda muka da kai zaman shekara 2 na aikin nan, to kuma ga lokaci yanzu dan abin da ke hannuna na tattara sai a da kai sai a buɗe ma gareji. To amma abin da ke nan Allah da ban da wasa.
Na gode, na gode.
Zai
Kai, dama kai nake, kai na zo nema.
Allah ko?
Allah.
Su ya kike? Wallahi tallahi kin san injiniya ne ko? Kuma ɗin nan yara ne gaba ɗayan su, gaba ɗayan nan yara ne.
Eh, dama ka ce. Allah. Kai, ka haɗu fa.
Motoci 20 ne ma nan nake so a gama da su, a yi supply ɗin su.
Yanzu ka sa uniform ne saboda ka zo ka a irin gaggawa aiki yake ne?
Wallahi kin san yanayin uniform ɗin na da kamfani yake direct. To kawai da na harar mota ma kawai ta riga ta sani.
Kai, wallahi ka haɗu.
Akwai wasu wani abu da na buɗe a can baya. Irin ɗan kamfani ne. To fili ne don ƙara zuba irin kayayyaki nan da ake zubawa, kin gane? Saboda kin san yanayin injiniya, ni injiniyan nan kawai ba yanayin aiki nake ba gaba ɗaya. Mu je man ƙara nuna muke ne.
To mu je in ga nunin motocinka ne.
Gaskiya ni abin da kake min ya ishe ni. Ya za a ka ɗauke ni kamar wata 'yar iska, ka je ka sa in zauna in jira ka. Ni fa gaskiya wannan abin ya min yawa, kullum ni kenan a zubar da ciki. Yanzu ma cikin nan ka ce min zaka zo mu je a san yadda za a yi da shi. Ba fa na farko ba ne, ka tuna fa wannan shine kashi ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu fa. To ni abin nan ya isha. Gaskiya yanzu duk yanda za a yi ka tashi mu je, ko kuma wallahi na shiga cikin yaran ba zan rage murya ba. Ko kuma in shiga cikin yaran ka bakanikan nan gaba ɗaya in tona maka asiri.
Shiru mana dan Allah, kar mutane su
Ji mana, ina ruwana, wallahi sai na faɗa da ƙarfi ma.
Tsaya, yanzu abin da zan ki je gida. Ina tashi daga nan gareji in Allah ya yarda zan zo.
Gaskiya sai dai mu tafi kafa ta kafa.
To ya zan yi daga motocin mutane idan na bi?
Motocin mutane ba ga yaranka ba?
Ni dai waye yarana? Ina ku aiki a gurin kina ne yarana.
Ina kallon sa Muhammadu. To a gaskiya na samu wata ƙawata ta haɗa ni da wani dakto, abokin saurayinta ne ko waye dai, ta haɗa ni da shi. Mun yi magana, ya ce yanzu maganar za a zubar da cikin. Amma ya bani time ma, ya ce na kira shi a waya, kuma magana kuɗi ya ce za a bada 10,000.
10,000 za a biya?
10,000 za a biya.
Abin da za a yi, ki je gida. Akwai wasu kuɗi da nake sa rai na wasu ayyuka da na yi za a kawo su yau. Insha Allahu ana kawowa zan miki waya sai yanzu in kawo miki tarwatsa shi.
Kamar ƙarfe nawa?
Any moment ki za ki ji waya.
In jira ka kenan.
Zuwa an jima kaɗan ma ina kan su zan iya kiran.
To shikenan. Bye bye, sai na ji.
Bye bye.
Irin tunani kake ta yi ne? Wai yanzu me ya faru da motar nan ne?
Wato ina tunanin motar nan sai an koma mata ringi.
Allah.
Allah. Kuma kaga idan an mata nan da ɗan lokaci ƙanƙani dawowa zai kuma.
Wai wannan ba motar ba ne aka kawo ta aka mata ringi kwanaki?
Ni ma dai abin da nake tunani kenan, kawai a gaya masa ya canja injin shine mafi a'ala.
A ce canja, wai me ke damun ka ne?
Ba komai, kawai share.
Aka gaya mana abokina.
Wallahi yarinyar nan ce ta kuma ciki.
Ya za ka mata na ɗaya, na biyu, na huɗu kenan fa. Ai ƙwayenka ma sai su lalace. Eh, ka dinga na kafa mana, ka dinga haƙuri fa, haƙuri sai a zaka haka.
Kuma na yi magana da ita a zubar, ta ce ba haka.
To yanzu ya kake ganin za a yi?
Kaga dai na ɗaya yanzu ba ma samun ciniki sosai. To amma ina da wasu 'yan kuɗi a ƙasa. Daga baya ta dawo ta ce ban ta yadda. Ta samu wani likita ga yadda suka yi shi. Zuwa za ta kuma lallaɓa ta, zan kira wata ta zo na kuma haɗa. In ya so sai ta same ka kai sai ka kwakwafe ta. Sai a je gurin likitan a biya.
An gama kawai, kar ka damu.
Dalla Dalladi ba?
A ya fita. Sai ina zuwa.
To Nura ba?
Nura ina jin shi ma ya fita.
Kuma mun yi da shi akan, to ina suka je, sun yi nisa ne?
Wallahi ba na ce ba, amma dai ina tunanin shi Nura wata mota aka ce zai je.
To ai ta wace wanki dama na ce kai ta kawo shi.
Salamu alaikum. Alai, ina ne?
Ɗanladi, ya aka ya aiki? Yanzu nake tambaya.
Eh, Nura ya tafi kawo wannan motar. Wannan shine mutum da yake gama dazu. Yanzu ruwa sakan nan yake ce
Ni Alhaji Musa Jalingo ai.
Shine Alhaji Musa Jalingo.
Eh, haka.
Okay, alhamdulillah. Nura yanzu bai dawo ba ne?
Eh, bai dawo ba.
Ah, gashi na ma. Nura.
Yawwa. Ka gani na.
Nura na maza.
Allah sarki.
Ya.
Ai Nura. An gama Yawwa.
Ya mota, an gama, an kullum mota.
Yana ciki.
Na gaya maka daina barin kullum mota ciki, duk da gareji ne. Daina barin mutum kullum mota.
Yallaɓai, wanke injin ake shi ne aka.
Eh, ba kuma insha Allah zai daina.
Yalla mu je.
Bari mu je. To godiya fa nake fa. Godiya nake.
Eh, haka ne.
Yawwa, to sai an jima kaji.
Yawa, yawa. Eh, Na samu labarai, ka manta ka ga mu.
Na gama da zai. To wannan aikin zan an gama shi. Ni ina so ina wancan ɗin gaba ɗaya. To kake da ɓata ne baka muna ne.
To ina aiki rana.
Baka Muna ba suka dinga shan kunu.
To ya zan yi da wannan aiki ka kai ga rana ga wannan abin da me zan ji oga. Ba oga, me yasa ni zaman kafiya abin nan?
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Da Allah ina tambayar Nura ne, yana nan kuwa?
Nura baya nan. Wai ke dan Allah da Annabi zaki ta fama kike wahalar da kanki, mutum yana ta miki ƙarya kin kasa ganowa, suka ce ba mai ilimi ba.
Ban gane yana min ƙarya ba.
Kin ga fa Nura ya inda muke yara a gurin garejin nan haka yake yaro. Ƙarya yake miki, yake cewa gurin nan gurin sa ne ko yake ɗauka.
Kai kai kai, tsaya tsaya tsaya, ka sake cewa saurayi na ɗan ƙarya. Ni saurayi na ba ɗan ƙarya bane ba.
To.
Yawwa.
To me gaskiya ne.
Dan Allah dan Annabi.
Me gaskiya ne.
Ka sake cewa shi ɗan ƙarya.
Allah ya ba ki haƙuri, na yadda.
Kawai. Kowa sai ce mun ɗan ƙarya ɗan ƙarya saboda kuna bikin yaro ya haɗu.
Yanzu dai to kin ga To Nura an aike shi aiki, ya je ya ɗauko mota.
Aziza.
Ka dawo nan mana dan Allah ka kwanta.
Wannan da Allah na gaji ne.
To ya gagado sai ka kwanta a ƙasa dan Allah, ka zo nan mana mu kwanta.
Na fi son kwanta a nan ƙasa, shi sa na kwanta. Ki kwanta ki bacin ki. Aziza, wai mene?
Ni wallahi ni tsoro nake ji, ka dawo kusa da ni, ni wallahi ba na ni na ga kamar wani zai zo kai, to ka zo mana.
Na ce miki kwanta da wai me zai faru ne? Ba ina cikin ɗakin ba, me zai same ki? Ki kwance ki, ni na riga na gaji ne, ina so in miƙe bayana ne. Ki kwanta kawai sai safe. Ai Allah. To abin da yasa kika ga na ce da ke mu dan zauna kafin mu fita. Saboda wannan tafiyar da zan yi this time zan yi akalla wata ɗaya. So ina so ki kwantar da hankalinki. A cikin motocin gidan nan na sa driver ya koya miki any one of motocin nan. Domin in kika iya ɗaya daga ciki to sauran ma kin iya su.
Yanzu dan Allah dan Annabi ka tafi har wata ɗaya kuma dan Allah ka bar ni ni kaɗai a cikin gidan nan sai ka ce mai ya aiwa gaskiya ka bai dace.
To ke kaɗai ce in Aziza? To wa'annan yaran da suke da aikace aikace a gidan nan kuma ba. Ga driver nan wani ake ke da shi wani kin san tunda akwai waya. In fita zaki in kika mun waya ke ga mun sai driver kai ki. Ba wani matsala. Eh, ko mota ɗaya ka ba gobe ne. Kuma kamar yadda na gaya miki zan bar miki enough money, duk abubuwan da yake buƙata shikenan kawai sai ki sanar da ni.
Yayi. To yanzu dan Allah dan Annabi yalla bai haka zamu zauna ni da kai, ni ban san wasu 'yan uwanka ba, ba wani tun da muka yi aure babu wanda ya zo gidan da salamu alaikum ɗan uwanka.
Da Allah tsaya tsaya Allah. Yan uwa nake aure ko ni ke aure?
Kai nake aure amma da daɗin ga 'yan uwanka.
Allah na tuba, yan uwa a gidan kuma an san su. Tunda da yan uwana da iyayena suka je neman auren ki kuma duk kin san su ke ba. Kuma yaushe kika shigo gidan? So ki kwantar da hankalinki za ki gansu Allah ya nan ba da jimawa ba. Tashi ki ɗauko briefcase ɗin.
Ya kike ne? Eh, ya garin? Eh, yanzu ki gane ko nan zo wajen kasa-kasan, saboda kin san kasa-kasan na ne gaba ɗaya a can ko? Ya, eh, dan zo saboda yanzu ina gareji ne. Eh, ina gareji ne, idan na gama duk abin da zan yi a gareji ke na kawo wajen motoci guda huɗu ne kawai ana mun dan sabis. Okay, to ki jira ni. O, zan zo. Zan zo. Yawwa. To.
Haba Nura.
Eh?
Haba Nura. Wai me yasa dan Allah har yanzu ba za ka sadu da ba Nura?
Matan nan fa in fa da ƙarya ne fa bayan da za a gama da su.
Allah.
Allah wallahi ka cinye su da ƙarya tukunnan nan za a zo a sirrinta. Namiji da bai da ya jo mace ya ce zai gaya mata gaskiya, kallon shi za ta yi jahili.
Baka nake ne kai, wannan kuma aikin naka ba wai abin kunya ba ne, ka gaya musu mana. To menene za ka ringa musu ƙarya kana da abin da baka da shi?
Ai tun da ni baka nake ne na sa abin da nake mata. Ka saurare ni mana.
Amma dai lokaci yayi da ya kamata ka tsaya akan gaskiyar ka, wannan ƙarya ta isa haka. Yanzu ma oga ne ya ce zo in ga maka injin da ya ce mu sauke ba mu sauke ba tun safe, ka zo mu je yanzu yana tsaye mu je mu sauke shi.
Ai me yasa ka ce mu oga na zo da wuri ne haka ne?
Ya ba zan faɗa masa ba bayan ya ganka.
Ba kana kwafsa min wallahi.
Ba dole a kwasa ba, kana mata ƙarya ba dole ka ce an kwasa ma ba.
Ya aka yi ne? Eh.
Me ya faru kuma?
Uwa, ai mutumi na baka san abin da ya faru bane.
Sai ka faɗa.
Na gama yano fef nan fa. Na yana ta, na yana ta. A samo kan yarinyar nan ga.
Allah shi. Yanzu ka gama ƙarya ka ƙarere ta.
Na cewa ba a cewa ƙarya fa, mutane da suke cewa ƙarya. Ka ce na gama fafa fafa, mu gayu ka gane ko mu gayu yan binni abin da muke cewa fafa to fafa. Yawa na gama tsatsara ta kawai.
Naji akwai aikin da yake jiran ka tunda dai har gobe za ka karatun ta nutsu ba.
Kullum ana gaya ma gaskiya, wannan ƙaryar bata dace da kai ba, bata dace da kai ba.
Ba ƙarya nake gaya ma ba.
A'a, to na yadda tunda ka dawo daga fafa.
Ba gama aikin ba. Kai yanzu kana ta magana, daga ina kake? Ina kake?
Na je na ɗauko mota ne.
Yanzu je kana ba da labarin wai ka je wa magana wai fafa ko wai kai. Ba ka fara wannan take ba. Kullum ka dinga jiƙe mata ƙarya, kullum ka dinga yi mata ƙarya.
Allah ya zai.
Shikenan. Yanzu wannan aikin in kun gama shi, ga dai injin sai a soke shi. Kaga suna ta jira mu.
Allah ka bar su da Allah. Sabon gari na gansa ba. A sabon gari muka haɗu. Shi yasa ya tsanin.
Tsaya, tsaya. Ba magana ya ga ba ƙarƙashin sa kake ba?
Ina wani mai gida na kawai. A shi sarki kuma shi ba road zai ɗau ba.
A amana kaga yanzu ka je ka ɗauki fari wannan motar jiyan baki.
Kai, ni fa yanzu gaskiya ba zan yi wani juyen baki mai ba. Dan yarinyar tana jira na a can. Idan na gama fafata na gama yana ta, ka gane ko, in ya so sai ya ma da a inda muke haɗuwa.
Ban da lokacin ka tunda dai kai dai.
Ta ba kina nan?
Wallahi tallahi kwana.
Tab, lalle wallahi kirkin ki gagge ne.
Wallahi ba haka ba ne.
Iye? Wallahi na dan zagayo ne sai flowers saboda na gida sun mutu.
Allah.
Me za ki nan? Na ga da lullubi.
San na yi aure ba?
Aure. Eh? Aminu kika aura?
Aminu. Niyya ta mai bala'in san kuɗin nan ce za ta bani na aure Aminu? In gaya miki wani mai kuɗi na aura za ki ji matsaloli kala kala. Ai ni wani mai kuɗi na aura tun da muka yi aure ko haka a matsayin na matarsa bai taɓa min ba. Yau baya garin nan, gobe yana wancan ƙasa, jibi yana wancan gari, ba shi da lokaci na. Shi yasa nake zuwa nan ina ɗan ɗauke kewa saboda kin ga gaidin ne, ina ɗan jin kukan tsuntsaye, ina jin daɗi a raina. Amma maganan jin daɗin rayuwa ta aure kan ban yi sa'a ba. Sai dai ko a gaba.
Gaskiya na baƙin cikin rashin aure. Duk soyayya nan da kuka yi. Ah, hey, big boy.
Yeah.
Yeah.
To ya me labari?
Lafiya lau. Eh, to ka da sama na. Allah. Yeah, big boy.
Yeah.
Ya school. Ya kuma da kuma. Ashe kana ɗan kewayewa nan haka.
Hannun da kin gane ne, akwai wani guy ne da nake dan bin sa bashi. So last week na leko kuma sai irin bai bani ba, mun yi waya da shi ya dan jirga ni, so shi sa na dan sake dawowa.
Allah sarki. Big boy. Sai ma da su. Wani abokina ne a makaranta nan kina tafi kina kallon shi ne.
Shi kuma wannan kina bi.
Wallahi abokina ne na makaranta.
Ni wannan gayan ya rikirkita ni ne in gaya miki. Ni fa gaskiya ni fa ina ciki.
Ina mata auren?
To sai me da ina mata aure? Haba, kin fa san problem ne yanzu na fa na gama gaya miki. Ke kuma sai ki dan taimaka min. Ba ki taimaka min ba.
Lalle haka dai batun da wancan ba shi lokacin ki ya kamata a ce.
Sai in sami wanda yake da time ɗina wanda zai dinga ɗebe min kewa.
Eh?
Eh mana.
To kar ki damu. Kar ki damu.
Me zaki kake a wata waya zaki?
A'a, kar ki damu nake miki, zan zo ne zan tona ku. Zan tona ku na gaya miki, ki kwantar da hankali.
Gayan ne na ga ba magana yake da
A ba ke kin ga da 'yan mata suke bari akan shi a school?
Ko kuma kan wata ta ƙwace shi.
Ba za a ƙwace shi ba, Jadibela za ki dinga wani.
Williams. Ojila. So,
Ya kake ya nan wurin?
Sorry baba, ka gane wani abu, wani sabon gida. Amma wani ka zauna da ba ka sha. Eh, to ya gani. Tun da zai na studio fito ma ya zauna ka ci kai ma. Eh, ka samu da ya yi ma.
Williams, Williams.
Williams yana jin ka gane? Na gadin da nake zuwa. To kawai sai yarinyar nan Hafsa, kanwar Shehu, sai ta zo min da wata baby doguwa ta haɗu. To kawai irin daga haɗuwa kawai sai ta nuna kawai irin ne mata. Ka gane?
Kuma ni ka san halin guys, kawai sai na fara irin dan ban satan nan kawai dai, irin ina dan jan aji, irin asfa dai, irin nima dai na ko ba gane ba ne. To shine nake ganin, to yanzu ya kake ganin za
Haba Williams, haba Williams, wa'innan matan ba irinsu ake so. Ka gani, za ka ci arziki ka bar inda arziki yake. Ka gani?
Kuma fa mota ce da ita fa.
Magana fa ta gaskiya, wannan yarinyar fa ba mamaki wallahi ƙarshen ta mata aure ce. Kuma yanzu zamani ne na cututtuka ma sun yi wa ex ɗin, ƙarshen ta ka je ka kwaso ex.
Kai tsami ne, shi sa ba a shawara daga mai.
Williams, abin da zan gaya maka, ka je ka samu wannan matan ku soyayya da ita. Ba ko mata aure ce za ka ƙaru, don yanzu irinsu ake yi. Wannan tsani.
Aje ta ba ma studio.
Williams.
Kada ka rabu ni gaji.
Zan baka shawara ba har yanzu ba ka yarda ba.
Zamani, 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 zamani.
Wallahi dama neman ka nake tai.
To Hafsa, ya aka?
Ka san wani abu ne? Ina matan da muka haɗu da kai ka gan mu a gadon ni da ita.
Ah.
So, ƙawata ce. So shi ne ta ganka ke cewa irin ka yi mata. Ka gane? To shi take so dan Allah kuɗin kula wani ɗan friendship tsakanin ka da ita. So ya ka gani?
Hafsa, you know my taste. Ko kin san irin abin da nake so, so ina ganin ke da kanki kika duba hakan ne sai kika ga yes, akwai matching. To ina ganin ai ba wani problem.
Ko? Yanzu kamar around 5 haka zan je in harba ka can gidan.
Kamar rocket. Yes, zan je. Akwai na kiya ne kake da mu da.
Da. Sai mun haɗu.
Eh, I'm going. Ba na sai mu haɗu.
So, nan shine gidana, shine gidan mijina. Mijina baya zama sosai, yayi tafiya. So, shi ne ce bari in nuna maka in case, saboda ka san halin rayuwa. Ya kamata ka san gidan saboda anything can
Ba wani problem.
Ya za a yi? To, bari zo ka ga bedroom.
Zamani, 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 zamani. Nai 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 yau su'ali a gare ki, taho ki yo jawabi, ma'ana ki ba da amsa, soyayya ta ki yo rikewa.
Kayo su'ali a gare ni kake fitar jawabi, ma'ana na baka amsa, soyayya ta ka ne riƙewa.
Ma a zuciya soyayya ce yake cirewa. Soyayyar musan ba ko kwanto alkawar rikewa. So ya jima a zuciya lamarin ƙaunar ki ne rikewa. Aure ni da ke ba ko kwanto mu kauce yan adawa.
Na samu dace ƙauna a gurin ka na amince. Allah ya samu dace a so ya zamo muna da cewa. Yo dan marin solin zamin san ka ne rikewa. Raga mata na su karma godiya ta waƙa yawa. Ne maka alƙawar akan ƙauna soyayyar mu ba rabewa. Da rana ka sani buri na san ka shi na ambatawa.
Eh, kin samu dace ƙauna a gurin kina amince. Allah ya samu dace a so ya zamo muna tashewa. Eh, zuciya tana su'ali bakin ki na so ya furta kauli. Inde ana zancen asali ni na zan wakili. Inde ana su'ali to sai dai in akwai dalili. In ku ana so idanu su karko sai a sanya kulli.
Ƙauna da hanga soyayya ta yi mun katanga. Kar dai ka ja tunga soyayyar mu ba rabewa. San ka dai riƙewa san ba ni kula da 'yan adawa. San ka yayi rumfa inuwar su jiki nake fakewa. So zuci babu giwa sautin so ne ya sani sowa. Yayi maka kwalliya da kima ta kumburga kai ni kewa.
Eh, ƙauna na hanga soyayya ta yi mun katanga. Kar dai ki ja tunga soyayyar mu ba rabewa. Nai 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 na yo rawa ta burgewa zo kalle ni nai haɗewa. Soyayyar mu na yau dace kin sani shewa. So zuciya tana su'ali ƙauna ta karki danga kuwa. Na taso zan yi tattaki ƙauna zan kankarowa.
Na samu dace ƙauna a gurin ka na amince. Allah ya samu dace a so ya zamo muna da cewa.
Nai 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 yau su'ali a gare ki taho ki yo jawabi. Ma'ana ki ba da amsa soyayya ta ki yo rikewa.
Kayo su'ali a gare ni kake fitar jawabi. Ma'ana na baka amsa soyayya ta ka ne riƙewa.
Oh, Aziza? So, ni zan fita. Yaya, ba da wani problem ko?
Ina briefcase ɗinka?
Tana mota. Ai delivery na bata a cikin mota. Yes.
Allah kiyaye.
To, amin, amin, amin. To.
Yawwa, sada ma ina so zan je unguwa.
Unguwa? Aziza, da lokacin da ba na zama ba da isasshen lokaci, kin fita unguwa, kin fita unguwa, har ta ishe ki. Kin gane? Amma yanzu maganar zuwa unguwa gaskiya Aziza dole ne ya zama na kin daina tunaninta. Ba zan hana ki zuwa unguwa ba. Kin gane? Yanzu tafiye-tafiye na riga na canza tsari. Dole yanzu zan kasance a gida sai nan da kamar wata 6 kuma 7 kafin in fara wani fita. Duk wani ƙasashen wajen da nake zuwa na yi suspending wannan tafiye-tafiyen yanzu. I want to have more time with you. So za ki je unguwa amma sai dai weekends. Kamar Asabar ko Lahadi ina ganin zan riƙa sa driver ya kai ki tunda a lokacin da lalle ina gida. So.
Maganar fita unguwa ki manta da wannan yanzu tukunna. Sai na dawo.
Ana son wani abu ne?
Sai an jima. Aziza, wai me yasa baki son amsa wayan ne? Me yake?
Wata ƙawata ce ta dame ni kuma ba na son na amsa. Shine nake katsewa.
To abin da nake so da ke, in ta sake bugowa ki bani, ni zan amsa sai in gama.
A'a. Baka a'a. Ba daɗi ba kyau.
To menene problem ne? Baki da gaskiya kenan.
Wallahi ina da gaskiya, wallahi tallahi ba komai. Allah ba abin da aka yi wallahi. Hello?
Ina jiran ki ne ana. Ban gane ba, kina nufin ba za ki zo ba? Kin san fa ke nake jira, ko in ba ke ba wa nake zuwa gurin nan neman sa? Ina gadi.
Yanzu nan zan zo, gani nan zuwa. Sai na zo. Ina so zan fita.
Da ranar tsakan nan?
Unguwa za ni. Gidan ƙawata za ni.
Aziza, kalli fa, kalli fa, kan lokaci ba. To abin da nake so da ke, ni ban hana ki fita ba. Amma ki bari tukunna sai an gama min abinci na tukunna an kawo min, so can da yamma lokacin rana ta yi sanyi sai ki fita.
Don Allah ka bani.
Zamani, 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 zamani.
Za ki zo ko ba za ki zo? No, ba na son jin komai game da haka. Kawai I'm just asking you, za ki zo ko ba za ki zo? Ina tambaye ki kawai, za ki zo ko ba za ki zo ba? Yeah? To shike. Zan tabbatar miki da cewa ni ne Williams, kuma za ki ga abin da zai faru da ke. Za ki ganna duk inda biki tsammanin gani na ba.
Zamani, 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 zamani.
Hello, kana ina? To ai ni gani na zo baka nan. Minti 5 fa kawai na ƙara da to shikenan, dan Allah kai haƙuri ka dawo. Dan Allah dan Annabi ne dai ka zo gidana ku. Shike. Na ki ci abinci kin ƙi.
Ni ya zan iya cin wani abinci bayan kin dame ni da kira kin tayar min da hankali?
Kin san fa abincin da ma fa bana iya ci, hankali na gaba ɗaya a tashe. Ai ni nan abu ne gabaki ɗaya ke damuna. A rikirkice nake, na ga na rasa abin da yake min daɗi in gaya miki.
Williams, kin sai yanzu Alhaji ya daina tafiye-tafiye, kullum yana gida, kullum muna tare da shi. Yanzu ga baki ɗaya harkokinsa sun dawo gida. Ya daina fita, kullum yana Kano. Williams ya ishe ni, kin ga wayar safe daban, ta rana daban, ta dare daban. Shekaran jiya min waya na ce masa gani nan zuwa. Ban je ba. Yanzu ɗazun da ma sai da min waya na ce mai kai ya damu. Ke saboda shi yanzu nake kashe wayata da daddare.
To shine me?
Shine me? Shine wani abu.
Wallahi wannan ba komai ba ne ba. Shi ne ki tashi hankalinki ki damu kanki? Saboda Alhaji baya tafiye-tafiye da gida Najeriya?
Wannan ba ƙaramin matsala ba ce. Yanzu kin gani ya cika damuna da yawa sai asiri na ya tono. Kuma ni ba ni da credit a wayata, shi sa ban kira shi ba.
Ba ki da credit. Kina mata Alhaji mai gidaje, mai motoci, mai kamfanoni. Sannan ki ce ba ki da kuɗi a cikin waya. Duk irin cika bakin ki, mu kanmu a cikin 'yan ɗinmu muna ji da ke.
A tsaya ki ji, ba haka ba ne. Na rikice ne, na rasa da wace nan ba zan kira shi. Kuma kin ga idan na ɗauki wayar Alhaji na kira shi da shi, kai ya je ya ga nan shi kuma ya dinga bugowa. Asiri na zo tun dama yanzu ma Alhaji tun yanzu shekaran jiya nan da ya bugo min ya kama ce min wai anya ku kina da gaskiya. Ya je ya tuna min asiri ya taƙaice ni, ya cuce ni, ya cuci iyayena.
To shikenan. Yanzu dai zan kira Williams a waya. Zan sanar da shi duk halin da ake ciki. To amma ke ma abin da zaki yanzu shine ki tambayi Alhaji cewa zaki je asibiti. Ki dan fita ku je ku haɗu da Williams saboda shi kanshi hankalin shi ya dan kwanta.
To ke tunda kina waje ke ki same shi.
Zan gaya mishi. Yawwa. Zaman shi a gida na gaya miki ba zai hana ki komai ba. Alhaji za ni asibiti. Ba ni da lafiya zan je in ga likita. Alhaji za ni biki. Alhaji ƙawata ta haihu ina so in je. Alhaji an yi mutuwa ina so in je gaisuwa. Kin ga dai ba zai hana ki fita ba. Kina fita kuma sai ki je ki sha'anin ki. Ki tsaya kina wani wannan.
Ka ne to amma bikin sai yanzu fa Alhaji fa ya fi daina fa tafiye tafiye. Shikenan fa yanzu fa ba fa wata harka fa da kowa fa mai gida fa yana nan fa shikenan fa yanzu. Yanzu harka da William ta yanke.
Wallahi ba wata harka da Williams da ta yanke. Wallahi likafa ce ta ci gaba. Kawai abin da na gaya miki shi zaki.
Ga Alhaji ga Williams ba wani abu.
To yake zaɓa da Alhaji da Williams ɗin wanne ya fi? Saboda kuɗi.
Nana. To ba wani abu hakan za.
Haba Williams, tun ɗazu fa kai nake jira, ka san gadin nan wajen nan ba kowa. Haba dan Allah, dan Allah ka zo, tun ɗazu kai nake jira. Ka zo dan Allah, kai nake jira tun ɗazu. Gaskiya idan na ƙara 5 minutes in bai zo wallahi tafiya zan. Haba big boy, tun ɗazu kai nake jira ba ka zo ba.
Ina ta sauriya, ina ta gudu. Me ya faru?
Ka ga mutum ya kwana biyu ba ku haɗu ba.
Yes, kuma kin gane ne akwai wani abu da yake damuna a raina nima. Na je gidanta, wai wani banzan mai gadi, ordinary mai gadi wai ya hana ni shiga. Na kusan doke shi. Sa'a ma ya ci kawai.
Gaskiya Williams, tun farko an yi kuskure.
Amma ku kin cuce ni.
Ai, zaka ce na cuce ka Williams? Eh? To me a ciki ba wani abu ne ya kace ka dinga istighfari Allah ya yafe maka.
Eh. Tabbas. Eh, kin gaya min mata aure ce. Haka ne.
Barai ku yanzu mijinta ya dawo ne. Shi sa ta ce da Allah tana so ku dan ja da dan baya da harkokin da kuke yi. Yanzu kaga mai gidanta ya dawo.
To amma abin da nake so ki gane shi, a gaskiya yanzu yanda na ci ba zan iya rabuwa da ita ba.
Haba Williams, mace ta haka arziki ta hada kuma sanan yanzu ka ce ba ka iya rabuwa da ita ba.
Hey! Listen to me. Kina so ki raba ni da ita? Ki haɗa ni da ita? Yanzu ga abin da na gaya miki kuma ki zo ki ce min za ki raba ni da ita. To ba zan iya rabuwa da ita ba. Kuma in na rabu da ita wa zai dinga bani kuɗi?
A to dawa yake baka kuɗi?
Dakata. Ba zan iya haƙura ba. Saboda haka.
Williams, Williams, aka ji abin da zan gaya maka. Na sa kaina cikin case fa.
How far?
Lafiya wallahi.
Ka gane baba, ina da wani matsala ne, shi sa na ce kawai ina so in zo mu shawara da kai. Ina matan nan da na gaya maka? Wannan ɗan ransu ne. Wai kawai dan rainin wayo yanzu kuma ta dawo wani ita harkar nan kawai sai dai a daina ta kaza.
To ai baka sani ba ma ni abin da nake so tuntun nake so mu baka shawara, wannan ko matar kuma ta aure ce, bai kamata ba.
So what?
Matsayin ka na babban yaro ka dinga sabga da mata aure, ka tuna fa.
So what? Matar aure ita ta san wannan, ita tana da ita da aurenta, ni ba abin da ya dame ni da wannan magana.
Baba, ya gaskiya bai kamata ba. Kawai abin da ya kamata a yi, ka je ka yi istighfari.
Me ka magana istighfari ana?
To saboda mata aure ce, ina kai ina mata aure.
Hey, what do you mean, Mr. Man?
Big boy ta kama ni kake riƙe wuya, na gaya ma gaskiya.
To kuma dan kawai ana yin shawara da kai.
To me shawara ana?
I'm warning you, take your time and did it.
Aziza.
Na kwana.
Na kwana. Kin tashi? Bari je in yi wanka.
Zamani, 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 zamani.
Me ya kawo ka gidana? Me ya kawo ka? Fita. Fita daga gidana! Ka fita!
Aziza! Waye wannan? Kin kashe shi!
Ya aiki? Sunana Barista Aminu. Na zo ne akan wata mace wacce aka take da wani case ana ina son zan ɗan yi discussing da ita.
A shi ya san ta mai ɗaki na ce.
Eh, ai tunda na ga wannan na san abin da yake tafiya. To gaskiya yanzu ba za iya baka damar ka yi wani abun nan da ita ba, amma zuwa an jima ka iya dawowa ka zo sai ku gana da ita. Ko?
To amma yallaɓai, shi wannan shine lauya na ne ai. Kuma abin da sa na zo da shi kenan domin tattauna shi da ita mu san yadda za mu bullo al'amarin.
To ai kai kamata ma yi wallahi mu tsare shi. Kamata yi mu tsare ka. Saboda dan dai ta riga ta gaya mana gaskiya ne. Amma kamata yi wallahi mu rufe ka kai.
Ni din yallaɓai?
To yanzu dai abin da za a yi, yallaɓai, ba wani problem. In ya so gobe Allah ya
To sai ka zo, sai kun to sai mun zo. To madalla, a tashi lafiya. Tashi lafiya ko? To a tashi lafiya.
Suka zo sai ya ce wai an kulle su. To case ɗin dai dama ina gudu. Saboda yarinyar ta ɗauki wuka sai ta soka wannan saurayi. To shine ya mutu. To kuma wani lauya ya zo da mijinta. Sun ce wai ina so zai ganta, amma na ce ba zan ba shi damar ganin ta ba. Dan baka na, amma na ce masa ya dawo da yamma shi lauya.
Abin da zai faru yanzu shine wannan case ɗin kotu ya kamata a kai shi. Kar ka sake ka ba da Ka san case ne na kisa.
Okay, sir.
To saboda Allah ka
Wallahi sun tashi. Okay, sir. Dan mijin nata na ce masa ma ya dawo gobe. Okay, sir.
Ni lauyan mijinki ne, Kuma ɗazu mun zo da shi saboda muna buƙatar mu ganki. To amma ba a ba mu dama ba. To abin da yake tafi da ni shi, ina so ki fito fili ki gaya min gaskiyar lamari. In short ma, na yi mamaki kamar ki a ce wai kin san ki kashe mutum a cikin gida. To abin da nake so da ke, duk ma ba wannan ba. Ki gaya min gaskiyar lamari. Gaskiya, domin me gaya min gaskiyar da zaki shine zai sa ni ma in san wace makama zan bi domin ki fita daga wannan kangi.
Gaskiya.
Sha'awa ta dai abin da ya kar ka damu, kar ka tada hankalinka. Inspector. To, okay, shi yana nan? Okay.
Zauna a san yadda za a zuwa al'amarin nan.
Inspector.
Ranka da
Wani kuma suke a cikin?
Ranka daɗe, su ne masu kes ɗin yarinyar nan ta kisan nan da nake ga.
Kuma su tsaya nan gurin tsaye wasu ne? Me haka?
Ni mijinta ne.
To ko za mu haɗa ka da ita ne a ciki?
Ne? A'a, ranka dai, ai shine ya ce dama mu zo nan mu dan jira a nan.
To ai ba wai wani abu, mun zo ne akan issue ɗin.
Malam, kaka dame ni. Yanzu abin da ke so da kai, tun da ake kes ɗin nan ma tukunna ni ban ga yarinyar nan ba.
Eh,
Saboda haka, inspector,
je ka mara ta ce kai
je ka.
Zamani, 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 zamani.
Ita ce wannan?
Ita ce.
To abin da ke so da ku, to ba mu daga nan zuwa jibi.
To, Allah ya mu.
A ASP, me zai hana a bari ko da gobe ne?
Kaga, ni fa barista, irin abin da bana so da ku kenan. Kana da limitations ɗin ka tsaya iya naka. Wannan namu ne.
Allah ya kai mu jibi.
Sai mun gama bincike.
Allah ya kai mu Allah ya kai mu jibi.
To, bismillah. To, mun gode.
Tashi lafiya.
To,
Ba komai, sai mun zo. To, inspector. Sai an jima.
Wai dai.
To, mun gode. Mun gode.
Zamani, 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 zamani.
Kin san abin da yasa na sa aka fito da ke? Ina so in san menene laifin da ya kawo ki nan.
Ka san bayan mun rabu da kai an yi min aure. To bayan na yi auren ne.
Zamani, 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 zamani.
Abin da ya faru kenan. Kar ki damu. Zan iya bakin ƙoƙari na ga na taimake ki. Kin ji ko?
Zamani, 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 zamani. Nai, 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 nai yau su'ali a gare ki, taho ki yo jawabi, ma'ana ki ba da amsa, soyayya ta ki yo rikewa.
Kayo su'ali a gare ni kake biɗar jawabi, ma'ana na baka amsa, soyayya ta ka ne riƙewa.
Soyayya ce yake cirewa, soyayyar musan ba ko kwanto alkawar rikewa. So ya jima a zuciya, lamarin ƙaunar ki ne rikewa. Aure ni da ke ba ko kwanto, mu kauce yan adawa.
Ka samu dace ƙauna a gurin ka na amince. Allah ya samu dace a so ya zamo muna da cewa. Nan yo dan marin solin zamin san ka ne rikewa. Daga mata na su karma godiya ta waƙa yawa. Ne maka alƙawar akan ƙauna soyayyar mu ba rabewa. Da rana ka sani buri na san ka shi na ambatawa.
Eh, kin samu dace ƙauna a gurin kina amince. Allah ya samu dace a so ya zamo muna tashewa.